Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Da ai ban isa in ce ba na so ba.
Wasu malaman ma na ganin fuskar ma ya kamata a rufe ta don tana ɗaya daga cikin ɓangarorin kyawun ƴa mace. Ayar ta yi bayani akan waɗanda ya halatta su ga kwalliyar mace ko jikinta ba hijabi, kamar iyayenta ko ƙannenta uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko iyayenta ko ‘'ya'yanta ko ‘'ya'yan ƙannenta ko mijinta ko iyayen mijinta.
Lalle kin iya wa'azi. Ya kamata ki kafa lasfika ne sai ki fara.
Haba Nana, ake wa'azin ne ba ki so? Ba haka ake cewa ba, cewa za ki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce kalmar da ake faɗa a duk lokacin da Allah ya jarabci bawa. Haɗari ko masifa, komai girmanta, haka kuma komai ƙanƙantarta. Allah ya ce a yi wa duk mai faɗin wannan kalmar albishir mai girma a lokacin da ya jarabce shi. Anya Nana, kina yawan yin addu'a?
Da rai da rabo yau da farin ciki zan kwana. Jarumin namiji zai taho cetona. A ƙarshe za ka ji kunya kai ko mai kulle na. Tun da kai kunnen ka bai kasance na jin roƙo. Na shige tsanani na Habiba ina kuka. Rabbi fitar da ni ya ilahi na tuba.
In za ki bani haɗin kai, to zan sake ki ki huta. Zan yi bisa jin daɗi, babu nuna mugunta. Don haka sai ki amince, kada ki nuna fusata. Kuma ki adana sirri, ba ki faɗa a gari ba.
Na shige tsanani na Habiba ina kuka. Rabbi fitar da ni ya ilahi na tuba. To ka ji tsoron Allah, ka tuna da kushewa, ka tuna da azabar Allah ba a ɗagewa. Kar ka keta mutunci na ka zamo karewa. In kwa ka ƙi gaji to ni ba zan ma uzuri ba.
Kin ishin kewa da na Habibatu matata, yadda kin ka shige ƙangin nan ban so ba. To ki sha kurmin ki mata ta, zan zo na gare ki, tunda rayuwa ta fansar ta ki ce na aure ki. Kuma ki shirya tsabar da na zo sannan zan ɗauke ki. In na bar ki a nan soyayyar Ba ta yi karko ba.
Kai, gaskiya na kamu fa. Yarinyar nan raɗau ce Allah ta yi. Gashi kuma daga ni sai ita ne a cikin gidan nan. Anya za a iya ba wa kura ajiyar nama kuwa? Kuma a zauna lafiya? Kai. Nana, Nana, kina ji na? Nana.
Ina jin ka.
Zan baki wani zaɓi guda ɗaya idan har kina son ci gaba da rayuwa.
Ina ji, ina ji. Menene?
Gobe da hantsi za a zo a shaƙa miki wata abu kamar yadda aka shaƙa miki ɗazu. Sannan za a ɗauke ki a mota a kai ki wata gida daban. Kina ji kina gani za a yanka ki, sannan a yi amfani da sassa ta jikinki wajen tsafe-tsafe da waɗansu manufofi daban-daban.
Wayyo Allah, na shiga uku.
A'a, baki shiga uku ba. Idan har kin amince da buƙatata, baki shiga uku ba.
Ina ji.
Ki bani kanki mu amfana da juna. Ina son yin hakan ne cikin hankalinki, shi yasa na nemi yardanki. Idan kika yi mini alƙawarin haka, in kunce ki in nuna miki hanya ki tafi, ni ma in kama gabana. Idan kuma kin ki, sai dai gobe ki wayi gari ki ganki cikin wani yanayi. Ya kika gani?
To wallahi na yadda. Ni in har ka ɗauka ma alkawari za ka cika alkawarin da ka faɗa, za ka bani in tafi gidanmu, na yadda wallahi.
To, ga nan shigowa. Yanzu zan shigo fa. Kar ki yi motsi, kar ki yi ƙoƙarin wani tserewa. Don duk yadda kika kai da kuzarinki, ke ma kin san ba za ki tsere ba.
An wani lafiya? Wallahi Alhaji ba har yanzu ba a ganana ba. Duk inda ke tunanin za a je a neme ta, mun je an neme ta ba a same ta ba. Eh, mun yi waya da Bashir, gobe ce zai taho. Kai ma ya kamata fa goben Allah kai maka taho. To, duk an je ko ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gajarta mana wahala. Allah ka gajarta mana wahala. To Allah ya kaka lafiya. Sai gobe. Salamu alaikum. Eh wallahi duk inda za a je fa a neme ta an je ba a same ta ba. Eh, Bashir din ma gobe zai tawo Allah ya kai mu. Shi ma Alhajin ya ce zai taho. Amin, amin. Amin. Allah ya dube mu. Allah ya dube mu. Allah ya kuɓutar da ita duk halin da take ciki. Duk an je wallahi babu inda ba a je ba. To. Na gode. Na gode.
Shiga uku. Na mutu kawai. Kwaɗayi na ya ja mu.
Habib, ina take?
Tana ciki.
Habib, muna da labarin komai. Ta riga ta yi gudu. Ka yi sake ta gudu, Habib. A cikin masana'antar nan, Habib, ba mu taɓa samun sakaran mutum irin ka ba. Dafin da aka yi ma ne ina ka baka dafu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yallaɓai. Yi min afuwa.
Habib, a cikin wannan masana'anta ta mu, ka san ba a tuba, ba yafiya. Sannan kuma ba mu san alfarma ba.
Yallaɓai. Amma afuwa. Wallahi komai zai zo ƙarshe. Zan fita nemo ta da kaina. Yanzu a bani wannan lokacin. Yallaɓai.
It's too late to cry.
Na shiga uku.
Aikin banza, aikin kai, ƙaramin shege ma irin ka.
Hello, sir. Yes, sir. Yes, sir. Mun gama da shi. Okay, sir. Thank you, sir. Let's move, guys.
Yes, boss. Banza ƙwaro kawai.
Nana?
Daddy.
Kai ne kai magana da wayarka?
Na'am.
Shiga, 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 shiga. Shiga, shiga. Zo nan. Yaushe ne za ka zo kana gaya min irin wannan abubuwa? Ba haka muka yi da ku ba. Kuna so yanda na yarda da ke yanzu kai, musamman ma kai. Yanzu inda wannan yarinya ba ta dawo mana nan ba, me kake tsammani?
Ranka daɗe, kai haƙuri. Ba laifi na bane. Laifin Habib ne.
Oh. To ina tabbatar maka ka sani, in mantawa kai, da bata dawo mana ba, yadda na kashe Habib, to ina tabbatar maka da kai ne, da kai ka tafi. Ka gane? Manyan kowa abin da aka ce ya kawo shi yake yi. Duk abin da aka ce kowa ya yi shi zai yi, amma ni na fito da wata dabara ta wannan hanyar, ba na so in tafi kai tsaye in kai ta. Na biyo ta haka na lallan kwasa, kuma ku kuna so ku jawo wani abu na daban. Akwai abubuwan da aka yi alkawari ne ba na so, na daɗe ina jira su faɗo hannuna, ba na so sun bule mu. Wannan shi magana, wannan kenan.
Ai haƙuri ranka daɗe.
Ka gani?
In Allah da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Za a kiyaye, na maka alƙawari.
Abin da nake so da kai, kaga ga ɗaki can wurin, tana nan ciki, ka je ka fita da ita. Ka tabbata cewa an buɗe mata gas, ka tabbata ta suma.
To ranka daɗe.
A aiwatar da komai yanda ya dace.
Ba.
Wannan tsakanin gidan nan da gidan nan muka jiyo shi. Amma na fi zargin wannan gidan. Kai, duk su ko wasu tsaya daga bakin ƙofa, wasu tsaya daga nan wajen. A tabbatar da an kare ko ina.
Okay, corporal, take cover, take cover.
Su waye gidan nan? Duk wanda yake cikin gidan nan kare ya motsa ya fito. Kuma duk wanda ya yi motsi za mu harbe shi, domin gidan nan a zagaye yake da hukumar jami'an tsaro. Kada wanda ya motsa. Ke? Su waye gidan nan? Ku da su waye? Hey! Ke da su waye gidan nan? Mun jiyo harbi a gidan nan.
Kisa kawai na yi.
Kisa?
Eh to, dan na yi kisa, kisan kai na yi.
Sarah, kuma ban ta kisa. Don't let her move.
You are under arrest.
Dan me zaki samu ba a ce kisa ba?
Yes, sir.
Sai a bakin ƙofar nan.
Okay, sir.
Duk wanda ya fito, kowa ka gani ka kama shi.
Okay, sir.
Sergeant.
Yes, sir.
Kana da aiki?
Yes, sir.
Ba aiki. Wannan shi ne evidence ɗin guda ɗaya na bindiga. Mutum biyu ne a ciki.
Okay, okay, sir.
Sarah, sa mata doka.
Kashe su fa kawai ne fa.
Muka je station zaki.
Ban gane ba. To sai an samu wannan abu?
Shut up! Karki ba.
Mu je mana.
Da ba sai kin ture ni ba ko?
Bani, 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 bani. Hello, go.
Mu je.
Dala, please,
Mu je, mu je, mu je.
Address ɗin da na bayar, a turo mana ambulance yanzu.
Bai ce ki tafi da ni ba.
A turo mana ambulance yanzu, yanzu, yanzu nan. Eh, akwai dead body guda biyu wanda a address ɗin da na bayar. Okay. Baba. Yes. Sata mota.
Okay, sir.
Nasir.
Yes, sir.
Za mu kai kes ɗin nan kotu. Amma ina son mu ba da shaidar cewa yarinyar nan ta aikata kisan kan ne a ƙoƙarin kare kanta da take yi.
Gaskiya ne, sir.
Kuma a lokacin ta yi ne a lokacin tana cikin ɗimuwa, a gigice take, hankalinta baya jikinta. Kai, a taƙaice ma ba ta san a wani hali take ba a lokacin da ta aikata kisan kan. Wannan shine shaidar da nake so mu bayar.
In Allah ya sa, wannan shine gaskiyar al'amarin abin da ya faru, kuma shine gaskiyar abin da za mu ba da shaida akai.
Nasir.
Yes, sir.
Duniyar nan bata fara baka tsoro ba?
Ranka ya daɗe, tun lokacin da na zo duniyar nan take tsorata ni. Hatta a yanzu da nake cikinta, ƙara tsorata ni take.
Wallahi Nasir, duniya mayaudariya ce. Ta iya yaudara. Har takan sa mutane su mance da lahira kwata-kwata. Nasir, na tausaya wa yarinyar nan kuma na tausaya wa danginta. Kai, abin da nake so da kai yanzu.
Yes, sir.
Ina so ku ajiye ta a guri na musamman.
Yes, sir.
Ku ba ta kulawa ta musamman. Sannan duk abin da take so, duk abin da take so ta ci, ku ba ta shi. Ina so ka rubuta statement wanda duk wanda ya karanta shi Zai fahimta kuma zai gamsu da abin da aka rubuta.
Yes sir.
Ni kuma zan je in samu Commissioner of Police, zan masa bayanin komai dalla-dalla.
Okay sir.
Nasir, miya duk abin da muka san za mu iya yi na gaskiya mu kare yarinyar nan.
Yes sir.
Mu nuna wa duniya cewa ɗan sanda yana aiki da gaskiya ne, ba wai duk aka tara aka zama ɗaya ba.
Gaskiya sir.
Wake ɗaya kan ɓata gari.
Gaskiya ne sir.
Kai abin da na gaya ma.
I will do that, sir.
Zan fita. Akwai 'yar sandanmu da za mu haɗa ki da ita. Idan kina buƙatar wani abu, ki mata bayani, za ta yi miki. Amma bayan wannan, akwai wani abu na musamman da kike so a yi miki?
Yallaɓai, don Allah alfarma nake nema guda ɗaya. Ina so a sanar da mahaifiyata ina raye. Don na san war haka tana nema na. Saboda na saba kiranta. Amma yanzu ban san ya zan yi ba. Ban san ya zan yi ba.
Nana, kuka ba shine mafita a gare ki ba, ba zai solving ɗin matsalar da kike ciki ba. A matsayinki na musulma, ki yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Kuma idan har kin san kina da gaskiya akan bayanin da kika yi mu, ki riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kika riƙe su, Allah ya isar miki kuma zai fitar da ki. Zan je, za mu yi ƙoƙari mu kira headquarters ɗinmu da suke garin ku kamar da kika yi min bayani. Za a yi ƙoƙari a tracing ɗin gidan naku. Za a nemo mahaifiyarki, a yi mata bayani domin a samu hankalinta ya kwanta, ta san cewa kina nan lafiya. Ko da yake in ce hankalinta ya tashi, domin za ta ji 'yarta na da rai. Amma Allah ya wa mijinta rasuwa. Unfortunately, 'yarta ta ita ta kashe mata miji. Ba komai. Za a yi abin da kike buƙata. Hajiya, wannan abu duk muƙaddari ne. Haƙuri za ku yi. Idan kuka lura yadda Allah ya tsara al'amarin nan, ayoyi ne. A yi haƙuri, a fawwala wa Allah. Abin da kawai ya rage muku a yanzu shine ku ci gaba da yi wa Alhaji addu'a, kuna nema masa gafara a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya yi masa gafara da rahama ba don halinsa ko aikinsa ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Ai DPO baya buƙatar rahamar Allah. Baya kata a zuciyarsa. Bai taɓa kawo ta ba. Duniya kawai isa ka a gaba. Ba lahirarsa ba. Nana. Me kike ji yanzu, Nana?
Momi, ba na jin komai. Sai dai har yanzu ba abin da ya canza min. Kamar mafarki nake yi, ban farka ba. Momi, kin fi kowa sani yadda muka sha da Daddy, Momi. Momi, ina Daddy? Momi, ta yaya haka zai faru?
Nana, ki gode wa Allah na tare da ke. Allah mun gode maka, Nana, da kika kuɓuta daga wannan halin. Ba don haka ban ya tashi kan zai dawo in ya gama da ke, Nana. Bashir, Allah ya isa Bashir, Allah ya isa Bashir, Allah ya tsine maka albarka.
Ku yi haƙuri. Za mu yi ƙoƙari mu ga an yanke hukunci da wuri. Kuma duk shaidar da kotu ta nema, za mu yi ƙoƙari mu ga mun gabatar mata, insha Allahu. Matsala guda ɗaya shine irin wannan kes na kisan kai, ko da mutum shi ɗaya ne, kuma ko da an tabbatar yana da gaskiya, ba mu da halin ko damar ba da belinsa. Kotu ce kaɗai Take da damar ba da beli. Dole za mu ci gaba da tsare ta.
A'a DPO, ka yi haƙuri. Ina nan tare da ke Nana, babu inda zan ci. Kin ji? Ina nan gidanmu na Abuja. Nana, ni kaina ina son in manta da shi har abada. Nana, na yi da na sanin auren Alhaji. Na yi da na sanin auren Alhaji.
Mummy, ni ne da na sanin aikata abin da na yi. Saboda duniyan nan, Mummy, ta min zafi ta ko'ina, ba na jin daɗinta. Ko fita ba na iya yi saboda mutane.
Ko ni ya faru da ni haka Nana, zan iya aikatawa. Ba laifi ba ne wannan.
Mommy, yanzu duniya za ta dinga kallo na a matsayin wacce ta aikata wani mummunan abu.
Duniya ta san me kika yi, kuma duk wanda ya san jarumta, tarihi baya mantawa da shi.